Bismillahir Rahmanir Rahim. Ke alheri ce. Kashi na 14. Bayan wata ɗaya. Su Malish sun gama makaranta, suna ta jiran a posting ɗinsu zuwa service. Rafiq ya kira Zaid a waya. Zaid ya yi mamakin ganin kiran wayar shi, da sauri ya amsa. Kamar ba zai yi magana ba Rafiq ya ce, "An fara registration. Na yi. Idan an zo second semester zan koma makaranta." Daɗi kamar ya kashe Zaid, ya dinga sa mishi albarka. Ya san ya yi hakan ne don shi, don ya sa shi jin daɗi, kuma ya sa shi ɗin. A yau Asabar Safiya matar Zaid ta haifi ‘yarta mace kyakkyawa kamar Rafi'a. Jini ba wasa ba. Barna gurin Zaid kamar zai rungumi iska. Ranar suna aka raɗa wa yarinya suna Rafi'a. ‘Yan Katsina sun zo suna. Sanin za su zo ya sa mami ta ƙi zuwa sunan ta yi zamanta a gidanta. Rafiq ma ya zo. Ya ɗauki yarinya ya rungume yana jin santa har cikin jinin jikinsa. Daɗi biyu. Ga ta jinin mafi soyuwar halitta a gare shi, wato Uncle Zaid. Ga ta kuma da sunan Rafi'a. Bayan 'yan suna sun watse, jini ya balle wa Safiya. Zaid ya tsorata matuƙa, ya kira Anta Aisha. Tare suka ɗunguma suka kai ta asibiti. Nan dai Safiya ta ce gagarin ku nan. Kai, wannan labari sai kashe mana stars ake yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bayyana rudin da Zaid ya shiga bata baki ne. Kowa ya ji mutuwar Safiya matar Zaid. Sai dai mu roki Allah ya sa aljanna ce makomarta. Zaid ya zare kaman zautacce dan yana ƙaunar matar shi fiye da tunani. Yana tausayin su shi da ‘yarsa Rafi'a da suke cewa Aiman. Rafiq da baban shi da Malish sun zo jana'izar. Mima ji tai kaman yau sallah a gurinta dan ba ƙaramin farin cikin mutuwar matar Zaid ta yi ba. Kwana 3 suka koma. Banda Rafiq da ya ce shi zai tsaya dan ya san Zaid yana buƙatar shi kamar lokacin suna. Mami bata bari sun ganta ba. Sai bayan da suka tafi ta dawo gidan Zaid tana kula da yashi. Rafiq ya fito daga mota ya shiga gidan Uncle Zaid. Kai tsaye yayi falo. Tsaye ya ga fuskar da ba zai taɓa mantawa da ita ba. Fuskar mahaifiyar shi. Tsaye take rungume da jaririya. Jikin Rafiq ya hau kyarma. Idan shi ya rufe. Da sauri ya je fuske Rafi'a daga hannunta, ya rungume ta. Zaid ya miƙe yana faɗin, "Rafiq, me wannan mata take yi a gidan nan har take taɓa min ƙanwa?" Zaid da sassauta murya ya ce, "Ai ta daɗe a nan gurin." Cikin ɓacin rai Rafiq ya ce, "Kuma shine baka taɓa damuwa ka gaya min ba?" Zaid ya ce, "Saboda baka taɓa tambaya ba, kuma baka taɓa damuwa da ka san me yake faruwa da rayuwarta ba. To idan har kana so ka ƙara ganin ƙafata a gidanka, ya kamata wannan matar ta bar gidan nan. Bana so in sake ganin ta. Kar kuma ki sake ɗaukar min ƙanwa, don kar ki koya mata mugun halinki." A fusace Zaid ya gaura masa wani gigitaccen mari. Ya nuna shi da yatsa yana faɗin, "Ba zan taɓa bari ka raina mahaifiyarka ba." Bebi ta fashe da kuka, Rafiq ya rungume ta. Bai damu da marin da aka masa bai shiga rarrashinta. "Yi shiru kin ji Fi'a? Zan samo miki mai raino, mace mai mutunci ba kamar wasu matan ba." Zaid ya saurin karɓe yarsa daga hannun Rafiq. Ya nuna shi yana faɗin, "Ba ta da mai rainon da ta wuce mami, ba ta da uwa da ta wuce mami, ita ce uwarta, duk abin da za ka yi ka daɗe ba kai ba." Rafiq ya kallon Uncle Zaid da fuskarsa ta yi jawur saboda ɓacin rai ya ce, "Ba za ka sake gani na a gidanka ba." Daga nan ya fice a fusace. Mami ta bi shi da gudu tana kiran sunansa, kuwa kallonta bai yi ba. "Zaid, ka bi shi kar ya ɗauki hanyar Katsina yanzu, kar wani abu ya same shi." Haka Zaid ya bi shi a baya ya dinga lallashi. Da yake Rafiq ɗin bai iya fushi da Zaid ba, nan da nan ya sauko. Amma dole ya bar Kaduna ya wuce Katsina a ranar don bai ga amfanin zaman shi ba. Bayan shekara ɗaya. Abubuwa da dama sun faru a shekarar da ta gabata. Kamar yadda Saude ta sha ƙoƙarin kashe Rafiq ta hanyoyi da dama bata samu nasara ba, har ta haƙura ta bashi na wani ɗan lokaci. Ile ya yi amfani. Daga cikin abubuwan da suka faru ko ciki har da spelling ɗin da Rafiq ya yi a makaranta. A rasa gane dalilin spelling ɗinsa. Da an binciko takardunsa an ga yayi passing. A rasa ta ina aka samu wannan tangarɗar. Ni dai na ce a binciki boka na kan tudu. Rafiq kuwa ko a jikinsa. Dama don Uncle Zaid ya koma karatu last year. Amma yanzu ko sama da ƙasa za su haɗe ba zai sa shi ya koma makaranta ba. Su Malish har sun fara bautar ƙasa. Zaid ya yi mamaki matuƙa. Kenan dole sai ya sake dawowa? Yanzu shi matsalar shi ɗaya, yanda zai yi convince Rafiq ya sake wasting shekara ɗaya. Sai da Zaid ya haɗa da kuka kafin Rafiq ya amince zai sake komawa makaranta. Da sharaɗin idan ya sake failing ba shi ba boko har abada. Zaid ya saurin amincewa da hakan. A ganin shi wannan karan akwai nasara. A wannan karan ne Sibin ne suka shiga jami'ar Umaru Musa Yar'adua. Wace ce Alheri? Ta yaya ta zama Alheri? Shin Saude za ta ci gaba da samun nasara a duk abin da ta sa a gaba? Rafiq zai taɓa dawowa daidai kuwa? Da tambayoyi da dama da kuke son amsoshinsu, ku biyo ni sannu a hankali. Ci gaban labarin. Umar Musa Yar'adua University Katsina. Nasiba Muhammad ma'abociyar sa niqab. Yanzu da hukumar makaranta ta yani da sa niqab saboda yanayin tsaro, ya zaki yi? Nena ce take mata magana tana dariya.
Usi ta yi saurin shafewa ta ce, "A ƙila daina zuwa makarantar za ta yi. Yajin aiki za su ita da 'yan uwanta ustazai masu sa niqab." Suka fashe da dariya. Nasiba ta ɗan harare su tana faɗin, "Ba abin dariya ba ne, don Allah ku daina dariya. Ni ban ga amfanin hana mu sa niqab ba. Idan 'yan Boko Haram ɗin sun tashi shigowa makarantar, niqabi za su saka?" Mima ta sake fashewa da dariya tana faɗin, "Sibi dangin shiƙau." Usi ta tuntsire da dariya da suka kular da ita. Ta san cewa idan ta biya musu za ta iya fashewa da kuka. Sai ta tashi ta bar musu ajin. Su kuma dariya ta ci ƙarfinsu ballanta nasu bita. Tafiya take yi tana ta faman mita, ta nufi hanyar art classes. Hanyar da ta san ba kowa ta bi. Tana ta tafiya tana tunanin yadda za ta ci gaba da zuwa makaranta ba niqab. Ta ji kaman kadangare ya hauta. Wani irin tsalle ta daka ta ji ta bigi wani abu. A firgice ta dago. Tsoro ya kama ta da ta ga Arlema yana leleye goshinsa, dan a nan ta kai masa karo. Ta tattaro nutsuwarta ta ce, "Dan Allah ka yi haƙuri, ƙadangaru ne suka biyo ni, ban ganka a gabana ba. Sannu kaji." Rabawa ta gefen ta ya wuce ba tare da ya ce mata uffan ba. Mamaki ya turnike Nasiba. A bayyane ta ce, "Shi kuma wannan wani iri ne?" Malali, Kaduna. Aiman, ga dadinki. Dugul-dugul ta tako tana washe baki. Zai da ɗaga ta ya wulla ta sama yana tafewa. Ya rungume ta yana juyi da ita. Ita ko sai dariya take yi. Mami da ke kallonsa ta ce, "Kaga kar ka saka ruwan ya ta faɗi ƙasa." Zai da ya dariya yana faɗin, "Wane ni in ka da ɗiyar mami?" Ita ma dariya ta tana faɗin, "Ashe kana tafe, ya hanya, ya ‘'yan Katsina?" Ya ce, "Alhamdulillah, suna ta gaishe ku." Ta ɗan yi murmushi, don ta san in banda iyayenta ba wanda zai ce a gaishe ta. Ta ce, "Barin ɗora maka abinci, na san ka gaji sosai." "Eh wallahi kuwa mami, yunwa nake ji, ban yi breakfast ba na taho." "Me kake so ka ci?" "Tuwo da miyar kuka." "A ba yunwar kake ji ba, tuwo ai zai ɗauki lokaci." "Wallahi ina jin yunwa mami, amma ina iya tsayawa har a gama tuwon." Ta ce, "To sai dai daddawa ta ta ƙare." Ya miƙe tsaye yana faɗin, "Karki damu, na miki tsarabar daddawa da kuka. Duk sun buɗe min mota da wari, wallahi ƙyar sai rage na wurgar da su. Ashe za su min rana." Bai jira cewa ta ba ya miƙe ya fita, Aiman na hannunsa, har ya buɗe mota ya ɗauko ƙullin leda ya dawo. Ya miƙa mata ta bubbuɗe tana faɗin, "Zai nan kayan daga ina?" "Wallahi wata tsohuwa ce ta bani." "Tsohuwa kuma, a ina?" "A Katsina." Mami ta ce, "Zai ka santa ne ka karɓo wa'annan abubuwan? What if wani mugun abin take nufin ka da shi? Lesson number one, kar ka sake ka yadda da mutane." Ya ce, "Relax mami, na yadda da wannan, na yadda da ne. Yanzu dai ki sa da dawar da yawa don miyar tafi daɗi." Mami ta kwashe ledar tana mita. "Yadda na ga dama haka zan yi. In ka yi fushi ka yi aure, ka daina ordering ɗina around." Dariya ya sosai ce, "Yi haƙuri mamu mu." Haka mami ta gama tuwo da miyar kuka da ya ji busasshen kifi. Zai da ji sosai, ya ji daɗin miyar ba kaɗan ba. Ita ma mami ta ji daɗin kukar. Kai daga jinta ka san sabuwar kuka ce, sai santi suke yi. Mami ta kwashe kwanukan ta kai kicin, shi kuma zai da ci gaba da yi wa Aiman wasa. Yarinya kyakkyawa sosai, 'yar shekara 1 da 'yan watanni. Idan ka ganta za ka yi zaton shekarar ta 3 saboda yadda take bulbul da ita, kuma ba wai nono take sha ba. Bayan rasuwar Safiya madara nan kawai take sha, kuma aka ci sa'a ta karɓe ta. Dangin mahaifiyarta sun so su karɓe ta amma zai da ya hana. Ya ce shi ma mamashi za ta riƙe ta. Haka suka haƙura. Litar Rafi'a na zaune tare da mami a unguwar Malali. Kullum zai sai ya zo ya duba lafiyarsa kafin ya tafi gidan shi. Yana tausayin Aiman, amma idan ya tana tana tare da mami sai hankalin shi ya kwanta, dan ya san Aiman ba za ta yi maraicin uwa ba. Katsina. Me ya samu Nasiban ne na garanta a ɓaci haka? Ko shi lafturo ɗin naku ne ya ɓata miki rai gobe in yi asabanci in ji dalili? Bata san lokacin da ta fashe da dariya ba. Ta ce, Ne wallahi hukumar makaranta ce wai a daina sa niqab saboda ƙasa ba lafiya. Ana iya yin basaji a shiga makaranta a yi barna." Nene ta ce, "Kai sun kyauta, baki san yadda na ƙi jinin ganin ki da niƙabin nan ba. Sai ka ce wata wacce ta yi ƙarya? Ke da ba wani tsaraici kike fitowa da shi ba, amma duki biki rufe fuska rub." Nasiba ta shagwabe fuska ta ce, "Kai ne, so kike ranar makaranta ta koɗar da ni, kuma mutane su yi ta kallo na?" Nene ta ce, "Ke tafi can. Yo ai sai ki shafe fuskar ki da hoda, kuma an ta kallo ne aikin kai a kalle ki. Yar ji kalle ta jikar 'yan Sudan. Dan Allah ki dinga gyara fuskar ki kamar wannan yar gayin. Mimo take kowa?" Nasiba ta sake fashewa da dariya ta tashi ta yi hanyar ɗaki tana cewa, "Mima ake cewa ba Mimo ba." Nina ta ce, "Ni raba ni da sunan aljanu. Yarinya da sunanta mai daɗi Maryam. Ta koma wata mimai kowace tsiya." Ita dai Nasiba ta shige ɗaki ta ci gaba da dariya. Nina ta ci gaba da mitata da idan ta fara bata san ta tsaya ba. "Ke ma babanki ya bata miki suna ai. Baya iya kiranki da sunanki na yanka sai dai wai Sibi. Har ya koya min nima." A hankali ta ce, "Amma fa sunan da daɗi na ‘yan gayu, Sibi, Sibin ne."
Me Nasiba za ta yi ba dariya ba? Nena ma ta sa dariya, ashe tana jin ta. Ta miƙe tana faɗin, "Uban me ake yi wa dariya a cikin ƙurya?" Malaysia fito daga motar shi ya faka a harabar gidan su Rafiq. Anisa na ganin shi ta ƙaraso da sauri tana yauƙi tana karairaya. Malaysia fara mata murmushin da bai kai zuciyarsa ba. "Yaya Malesh, haufa? Ani baby, ya kike?" "Lafiya fa, dama ina son ƙara maka tuni akan yaya Rafiq. Wallahi son shi ya cinye min 'yan hanjina. Na rasa me na mishi da ko gani na baya son yi. Idan na je gurin shi yadda ka san ya ga bakar jaba, kallon arziki wannan baya min. Gashi zuciyata ta kasa haƙura da shi. Ya zan yi?" Malesh da ya kosa ta gama magana don warin gashin doki ya cika masa hanci ya ce, "Kar ki damu, zan masa magana." Daɗi ya rufe ta, kafin ta ce wani abu Malesh ya gaba. "Guy, ya ne?" Rafiq ya ɗago kai ya kalli Malesh da ya shigo yanzu. Da ƙyar ya ce, "Normal." Malesh ya ce, "Baka kira ni na zo na ɗauko ka ba yau." Kamar ba zai ce komai ba ya ce, "Da mota na je." "Oh, au, haka ne?" Nan Malesh ya shiga bashi labaran abubuwan da suka faru. Daga kan abokansa zuwa inda Anisa ta tare shi. Rafiq dai bai ce komai bai ci gaba da latsa wayar shi. Malesh ma bai damu da shariyar Rafiq ɗin ba, da inda sabo ya saba. Wasu lokutan Malesh na bashi labarai ne ba don ya ji ta bakin Rafiq ɗin ba, kawai dai don ya dinga ɗebe masa kewa ne, kasancewar he is all alone. Ba wai Rafiq baya gane labaran da Malesh ke bashi bane, Tsabi yana fahimtar komai. Dan wasu lokutan idan Malesh ya faɗi abin da ya bashi dariya yana ɗan murmusawa kaɗan, magana ce dai take masa wuya. Yana jin ƙyauyen yin magana, yana ganin asara yi magana. "Sis, ni kam na gaji. Wai ya zan yi da son Zaid ne?" Sauda ta kalli kanwata ta ce, "Mima, kar ki karaya da wuri. Kafin ki samu abin da kike so dole ki wahala. Kar ki manta wahala da na sha kafin in samu kaina a gidan nan. Kar ki damu. Ke dai kawai ki ci gaba da janyo hankalinsa." "Wani jawo hankali? So nawa kuma? Ai ina ganin ko tsirara ne a gaban Zaid ba zai ji na burge shi ba." Sauda ta ce, "Kar ki damu, in ya san wata ai bai san wata ba." Umaru Musa Yar'adua University, Katsina. Kallon gudun da ta ci karo da Allema take yi da suka zo wuciya ita da su Mimi. Kamar an ce ta waiga, sai ta hango shi zaune akan dakali. Ba waya ba littafi da ke taya shi hira, shi kaɗai tal. Mimi ta ce, "La, kun ga wannan azababbin gayan na ranan nan." Usi ta kallo inda yake. Sibi dama tuni shi take kallo. Mimi ta ce, "Wallahi sai na je mun gaisa." Nasiba ta ce, Mimi, ina jiya miki wulakanci." Mimi ta ce, "Haba Sibi, ba kalama ake wulakantawa ba, just watch me." Ta gyara zaman rigarta tana karairaya ta nufi Arlema. Kusa da shi ta zauna tana cewa, "Sannu fa." Kallo ɗaya mata ya ɗauke kai. Mimi bata damu ba ta ci gaba da faɗin, "Kai kaɗai ke zaune? It seems you are lonely. Shi yasa na ce bari in zo in taya ka hira." Rafiq kuwa ya tashi ya bar mata gurin. A ran shi yana cewa wannan ta cika hayaniya. Me Nasiba da Usi za su yi banda dariya? Mimi ta kule iyakar kulluwa ta ce, "To me abin dariya? Cewa yana da lectures." Nasiba ta ce, "Kai Mimi, muna fa kallon ku. Ko eh bai ce miki ba." Usi ta ƙara tuntsirewa da dariya. Mimi da haushi ya kama ta ta harare su ta ce, "To sai me?" Ta yi gaba. Suna dariya suke binta a baya don abin ya ba su dariya matuƙa. Malali, Kaduna. Wa alaikumus salam. Ummi ta amsa sallamar da ta ji daga waje tare da fitowa. "A'a, mamin Aiman ce? Ya Aiman, sannunku da zuwa." Da sauri ta koma ciki ta ɗauko tabarma. Mami da ke ɗauke da Aiman a hannu ko tana ta murmushi. Ummi ta fito ta shimfiɗa tabarma tana umartar mami ta zauna. A nan suka gaisa. Mami ta ce, "Wato ummin anan na gane ki, ba kya son shiga gurina ko? Gashi kuma Allah ya riga ya haɗa mu. Ko anan ba kya turo min ya zo ya taya ni hira? Ko baki san haƙƙin makotaka ba ne?" Ummi ta yi murmushi ta ce, "Wallahi ba haka ba ne, abubuwan ne sai a hankali. Ki haƙuri, za mu dinga shigowa." Kafin su ƙare magana wayar Ummi da ke kan window ta yi ringing. Ummi ta miƙe ta ɗauko wayar. Sibin ne ta gani a jikin screen ɗin, ta ɗauka da sallama. Daga can ƙasa aka amsa. "Ummi, ina wuni, ya gida da kowa da kowa?" "Lafiya alhamdulillah, ya karatunki?" "Muna ta yi alhamdulillah Ummi." "To Allah ya bada sa'a. Ina anan?" "Ya je Islamiyya." "Ina ne nake jinki kaman ke kaɗai?" "Ga ta nan." Nena ta amsa waya tana cewa, "Hello DJ, in ce dai kuna lafiya?" "Lafiya laune ne. Ina Muhammadu?" Ta ce, "Ya fita." Nena ta ce, "To ki ce masa jiya ƙiris ya rage mu yi gobara. Wannan abin canja layin yana ta ƙauri ni kaɗai a cikin gida kamar mayya. Lokacin Nasiba na makaranta. Ina ta bacci kawai na ji abu na ƙauri. Da tuni sai dai ku ji saƙon mutuwata. Ko da na fito waje neman taimako sai da na share kusan minti 30 ban ga ko akuya ta zo ta wuce ba. Sai ga Zaidu bawan Allah, har da mai gyara ya kawo min. Na daɗe ina gaya wa Muhammadu ba na son unguwar nan, ba mutane, wai sai ya ce haka unguwar 'yan gayu suke. Yoni ina ruwana da wata unguwar 'yan gayu.
Yanzu ba daban Zaidu bawan Allah ba da gidan nan ya ƙone ƙurmus. Ummi ta ce, subhanallahi, to Allah ya kyauta gaba, Allah kuma ya kare. Nena ta ci gaba da mitarta. A ce daidai da biredi in zaka siya sai ka taka har bakin titi? Kosai ko sai na ci uwar tafiya za ki ga mai kosai. Ni na saba da unguwar mu ta da, duk lungu da saƙo akwai mai kosai. Ko tari ne za a ji ni a makota. Ni dai gaskiya ba zan iya ba. A mai da ni cikin mutane, ba na son unguwar nan ta masu ƙarya. Ummi ta karyar da murya ta ce, Nena ki yi haƙuri, zan sanar da shi insha Allah, za a samu mafita. Cikin tsegumi Nena ta ce, ai gwara a samu mafitar, kuma ki ce. Nasiba ta yi saurin ƙwace waya ta ce, la, katin ya ƙare. Ta yi hakan ne don ta san nenanta da mita, idan ta kama zance bata san ta tsaya ba. Ko bari bata yi sun gaisa da ummunta ba yau, aiko za ta sake kiranta idan ta keɓe. Ummi ta kalli mami ta ce, yi haƙuri mamin Aiman, ina magana da sarkata ne. Mami da ta gama cin zancen Ummi a waya, kasancewa wayar China phone ce, ta ce, ba komai, na ji ta akwai barkwanci. Wani gari take ne? Ummi ta ce, tana Katsina, ‘yata na can tare da ita, tana karatu a jami'ar garin. Mami ta ji faduwar gaba, dan duk inda ta ji an ambaci Katsina sai ta ji wani iri. Bale wannan ta ji wani bakon al'amari na ziyartar ta. Ta ce, masha Allahu, Aiman, taso mu tafi gida ko? Aiman da ke wasa ta gunguro gurin maminta. Ummi ta musu rakiya har bakin ƙofa. Bayan wasu 'yan kwanaki, Katsina. Zai da shigo unguwar Alhaji Habib Lema da misalin ƙarfe 3:30 na yamma. Yana tukinsa cikin kwanciyar hankali, daidai gidan Nene ya tsaya ya fakin motar shi. A ransa yake faɗin bari ya shiga ya gaida Nene. Ya fita ya shiga sauran gidan da sallama a bakinsa. Assalamu alaikum. Wata siririyar murya ya ji ta amsa masa sallamar. Ta janyo hijabi akan igiyar shanya, tana mai mamakin waye a gidansu yau. Leƙawa ta ga Zaid a tsaye, shi ma kallon ta yake yi. Ji ta kamar ta san shi a wani guri. Shi kuma kallo ɗaya ya gane ta. Ita ce ya taɓa yi wa lift ita da ƙawayenta kwanaki. Wani sanyayyen murmushi ya mata ya ce, Sibi. Da sauri ta ce, ina wuni? Ya amsa mata cikin wasa ya ce, me kike yi a gidan kakata? Ta zaro ido cikin sanyinta ta ce, Nenan ce kakarka? Dariya ya ce, eh mana. Daga cikin Nena ta fito. Nasiba, ke da waye kuke ta magana a waje? Cikin murna ta ce, la, ga Zaidu bawan Allah. Da sauri ta riƙo hannun shi a cikin gidan. Ta ce, Nasiba, ke ɗauko tabarma ko da duma. Da sauri ta ɗauko ta shimfiɗa masa. Zaidu, sannu da zuwa, ka zo lafiya? Nasiba dai sai binsu take yi da kallo. Tana kallon ikon Allah yanda Zaid da Nena suke ta baman labari. Nasiba, baki san shi ba ko? Ai shine Zaidu bawan Allah da bakina ya kasa daina ambatan shi. Wanda ya taimaka mana ran da muka kusa yin gobara. Nasiba ta murmushi ta ce, Allah sarki, Nena ta bani labarin abin da ya faru. Mun gode da taimakon da kai mana. Allah ya saka da alkhairi. Haran shi ya ji daɗin addu'ar ta gare shi. Ya ce, Sibi, ai mun taɓa haɗuwa, ke ce dai baki gane ni ba. Ta ce, ni? A ina? Ya ce, wata rana ba za a wuce sati 2 ba. Na ɗauko ku daga wajen Umar Musa, na aje ƙauka a wurin motel, ku biyu kuma kuka ce ku a Salama za ku sauka. Kin tuna? Nasiba ta zaro ido. Tabbas kai ne, na tuna. Dama ina ta tunanin ina na san ka, dan hira ta ɓarke. Idan ka ga yadda Nasiba da Zaid da Nena suke hira, sai ka rantse sun daɗe da sanin juna. Nasiba da take da wuyar sabo, ba ta da saurin sabo ko kaɗan. Sai gashi nan da nan ta ji ta sake da Zaid. Haka kurin ta ji Zaid ya samu gurbi babba a cikin zuciyarta. Sai da Zaid ya ci burabuskon da Nena ta yi kafin ya masa sallama ya wuce gidan yayan shi. Assalamu alaikum. Bakin shi kaɗai ya kalla ya san sallama yayi. Da ka kalle shi ka san ya ji daɗin ganin Zaid, amma ya kasa nunawa. Zaid da ya zauna yana faɗin Arlema, da ƙyar Rafik ya ce, sannu da zuwa. Yauwa Rafik, ya kake, ya school? Sai da ya ɗauke kanshi na sakan sannan ya ce, alhamdulillah. Ka ci abinci? Kai kawai ya ɗaga masa tare da nuna masa leda takeaway ɗin da ya yi a Crispy. Zaid da jinjina kai ya ce, akwai wata matsala? Ko akwai abin da kake so? Rafik ya girgiza kai alamun a'a. Zaid ya miƙe tare da dafa Rafik ya ce, good. Bari in ƙarasa cikin gidan, isowa ta kenan. Masu sauraro, ku yi haƙuri mu dasa aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima!